Aiki aiki Buni, aikin Yobe a barwa Buni, gwamnan jihar Yobe akwai ƙwazo. Ga na Idi Barde Dubuti Bunu na akwai alkhairai, aiki aiki Buni. Ai kai ko baka sani ba ma ka tambaya. Idan kuma za ka taka ne daga nan har zuwa jihar Yobe ka je za ka gani da idonka. Kana shiga za ka ji cewa kana shiga ba ma sai ka tambayi kowa ba, za ka san cewa mai girma gwamna yana aiki. Daga lokacin da ya zama gwamna na fara sanin kuɗi, na fara sanin yadda ake hawa sabuwar mota, na fara sanin dinga saka sababbin riguna. Wallahi in ka ga matasan da suka dawo hayyacinsu sanadiyar mai girma gwamna, Allah suna da yawa. Akwai waƙar da nake rubuta, duk wanda ka ji babu sunansa to gaskiya ya shiga hauma-hauma.
Baya aikin sa yadda ya kamata.
Baya aikin sa yadda ya kamata, kuma ya kamata gwamna ma ya cire shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Suleiman S. Jafar, madakin mawaƙan Arewa.
To madakin mawaƙan Arewa, za mu so mu ji ɗan takaitaccen bayani game da wannan sarautar taka da kuma waƙa a taƙaice. Duba da ba mu taɓa jin madaki a jerin mawaƙa ba.
Lokacin da aka bani sarauta, ai kaga shekarun da yawa. Wala Allah maybe ko kana nan ko baka nan ko wani abu dai haka dai da sauransu.
Na'am. To yaushe ka fara harkar waƙa?
Lokacin da na fara yin harkar waƙa, gaskiya shekarun da yawa. Tun lokacin Mamman B. Ali marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, lokacin na fara yin waƙoƙin siyasa. A lokacin na fara waƙoƙin siyasa.
Na'am. To zuwa yanzu kamar za ka iya tuna adadin waƙoƙin da ka yi?
Gaskiya daga lokacin zuwa yanzu aƙalla na yi waƙoƙi wanda babu adadi, saboda ni ban taɓa yin, in na riga na yi waƙa aka ji ta na ji ta, ba na ajiye ta, na wuce ta na wuce ta, in na zo kawai zan yi sabuwa, kawai sabuwa zan yi.
Ba ka leƙa ɓangaren kamar nanaye haka kai waƙoƙin soyayya ko kuma waƙoƙin wani taro ko wani abu?
Gaskiya ina yi, saboda akwai waƙoƙin da na yi na aure haka da yawa na yi. Sannan akwai waƙoƙin tarurruka haka duka na yi haka, na birthday haka duk na yi da yawa.
Da ganinka ko kuma in ce da jinka, masu sauraro za su iya tuna wasu waƙoƙi ko kuma gane fuskokinka a wasu waƙoƙi, musamman waɗanda ka yi wa bidiyo. Amma za mu so mu ji waɗanne waƙoƙi ne kake gani sun fi shahara, ma'ana sun fara fito da kai duniya ta fara saninka.
Gaskiya ni duk waƙoƙin da suka fito da ni bai wuce waƙoƙin da nake wa mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ba. Tun daga lokacin da na fara wa Ibrahim Gaidam da su Mamman B. Ali haka dai har zuwa yanzu, har muka zo lokacin Honorable Mai Mala Buni gwamnan jihar Yobe. So yanzu gaskiya waƙoƙinsa su ne suka fito da mu, kuma da gwamnatinsa ita ta cicciɓa mu ta kai mu iya inda ta wannan ɗin mu insha Allah.
Ma'ana kai mawaƙin Honorable Mai Mala Buni ne, gwamnan jihar Yobe.
Gaskiya ne.
To kamar wace za ka ɗan rera masu kallon mu a yanzu haka cikin jerin waƙoƙin da ka masa, ko musamman waɗanda suka fi shiga bakuna ko kunnuwan al'umma?
Su kwa mata sun san jari kasuwancin da suke gashi, wasu ƙosai wasu simasa, arziki nasu yana goshi. Da ya zamto ba su da sisi, gashi ya samu suna dashi. Na ji mata na daɗa shewa, kai talauci da gudu tashi. Wannan saƙon wanda ke rusa shirin gaba. Ga mai hawa biyu Mai Malasha kundum, gwamnan jihar Yobe jinin Buni. Da lafiya za ka gama oga, da naka Idi Barde Dufiti uban musulmi na dakan gumba.
To wai me yasa ka fi yi wa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni waƙoƙinka har a iya cewa gashi ka zama kai ne mawaƙin sa ma musamman a jihar ta Yobe?
Gaskiya sabida abubuwan da yake yi na alheri da cicciɓa matasa da yake yi da ayyuka daban-daban Wanda bai ma yi wa mutane alkawari ba, duk yana yi kala kala, wanda duk da dai ba a kan wannan maganar muke, muna magana ne akan waƙa, kar mu koma ɓangaren Siyasa kawai wani ya zo ya ce na zo na ce kaza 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 kaza.
siyasa.
Duk da dai ko da mutum ya zo ya ce na ce kaza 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 kaza, ina da abubuwan da zan kawo wanda za su wannan ɗin sa insha Allah.
Na'am. Kamar a cikin waƙoƙin da kake masa, a wani ɓangare ka fi mai da hankali? Shin kana waƙoƙi ne da suke bayyana irin ayyukan da yake, ko kuwa dai kana waƙoƙin da suke yaba shi ne ko kuma yaba jiharsa da al'ummarsa?
Aiki aiki Buni, aikin Yobe a barwa Buni, gwamnan jihar Yobe akwai ƙwazo. Ga na Idi Barde dubuti Buni na akwai alkhairai, aiki aiki Buni.
Na'am.
Ai kai ko baka sani ba ma ka tambaya. Idan kuma za ka taka ne daga nan har zuwa jihar Yobe, ka je za ka gani da idonka. Kana shiga za ka ji cewa, kana shiga ba ma sai ka tambayi kowa ba, za ka san cewa mai girma gwamna yana aiki.
Na'am. A cikin musamman waƙoƙin da kake yi masa, wacce ka fi so ne?
Gaskiya waƙoƙin da na yi masa wa'anda nake so suna da yawa, amma zan iya ɗaukar guda ɗaya. Akwai wadda nake ce masa a siyasa Buni na da amana sosai, na faɗa ne ko kar na faɗa ne Buni, a siyasa Buni na da amana sosai, ku sani dai zuma ya fi maɗi amfani.
To amma iya cewa ka san kowane mawaƙi akwai waƙar da ya fi so, akwai kuma wadda al'umma ko kuma masoyansa suka fi so. A ganin ka wace waƙa ce tafi karɓuwa musamman a jihar Yobe da ma arewacin Najeriya cikin waƙoƙin da kake yi?
Gaskiya waƙar da tafi karɓuwa a cikin waƙoƙina 4 plus 4 Mai Mala da Idi Barde.
Ita kuma ya take?
4 plus 4 Mai Mala da Idi Barde. Ku ba su labari mu muke da kambun gasa. Kiris a yau ya rage za mu ƙara yin hoɓɓasa, 4 plus 4 Mai Mala da Idi Barde.
Tsawon wannan lokuta da ka ɗauka a cikin wannan harka ta waƙe-waƙe ko kuma waƙoƙin siyasa ko kuma waƙar ma Mai Mala a jihar Yobe, kamar me za ka bayyana a matsayin nasarori da ka samu?
Alhamdulillah, gaskiya a lokuta da dama na siyasa da yake mu kasan waƙoƙin siyasa muke kamar yadda ka sani, Mai Mala ya taimaki mu sosai mu mawaƙa a jihar Yobe. Ya yi mana iya yanda zai iya mana gaskiya, sabida yanzu yanda kake ganin nan na ai daga gani na ka san cewa da yanayin yanda na shigo da yanayi na da yanayin abubuwa na ka san cewa gaskiya alhamdulillah ina cikin rufin asiri, sabida kuma duk wani rufin asiri da na samu duk duniya ba wani gwamna duk duniya ba ko ina gwamna yake, ko ina ma akwai gwamnoni. To ni ba wani gwamnan da ya wuce min Mai Mala, babu shi. Kuma ba wani abu da aka taɓa yi min wanda na ji ya min daɗi irin wanda aka taɓa yi min a jihar Yobe.
Kamar me aka ma?
Abubuwa da yawa, abubuwa da yawa gaskiya an mana abubuwa da yawa, an mini kuma an yi wa abokanaina.
Kamar akwai ko wata kyauta ce da aka taɓa ma ko wani taro na karrama ka wanda ba za ka manta ba a jihar ko ƙwaya?
Gaskiya ni first ma ni mai girma gwamna ya gama karrama ni. Gwamna na haɗa taro na launching and award na waƙoƙi guda 12 da na yi masa. Haka zalika ya turo marigayi kwamishina Honorable Gwani Bukar Bagon, Allah ya ji kansa, ya zo ya wakilce shi, sannan ya zo da abu mai nauyi ya kawo gudunmuwarsa. Iya wannan abun na ji daɗi 100% da yanda ya turo wakilinsa, da yanda deputy gwamna ma ya turo wakilinsa. Na ji daɗi 100%. Wannan abun ya burge ni sosai sosai.
To wace kyauta ce aka ma tafi burge ka a iya cewa kuma wadda ba za ka manta ba?
Wayyo Allah sarki, kyautar da aka taɓa yi min wadda ba zan taɓa mantawa ba, wadda ta zo min bazata. Na tafi ina ta buge-buge, ina hawa motata da mai girma gwamna ya bani tun farkon hawan shi. Ina hawa, ina hawa, ina hawa, kawai ina ƙoƙarin tunda ta yi shekara kusan 3.5 a hannuna, ko in ce 4 ma, har mun ƙara yin kamfen ɗin wannan tenuwar.
Ina ta ƙoƙari in ga na ƙara ko in cika in canza mota. Kawai aka kira ni a Gamma House. Aka ce min na zo. Ina zuwa aka ce min na je ofis ɗin deputy gwamna. Ina zuwa kawai sai na ga deputy gwamna ya ce ga mota na baka a madadin mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni, ka ci gaba da yaɗa manufofi da abubuwan da kuka saba mana na alkhairi, Allah ya tsare. Sannan kuma Sama'ila protocol, ka ba da kaza na mai, ba zan faɗi ko nawa ba ne, ka ba da kaza na mai a je kuma a saka tayoyi.
Na'am.
Wannan kyauta na ji daɗinta 100%. Kamar da na gaya ma a cikin nasarori cewa mai girma gwamna ya turo wakilai a taron da na ya burge na, haka zalika wannan kyautar tun da nake ba taɓa min kyautar da ta burge ni ba irin wannan kyautar da mai girma Honorable Idi Barde Gubana, wazirin Fune, babanmu maganin kukanmu, ya bani a madadin gwamna. Allah ya saka muku da alheri ga baki ɗaya. Ba abin da za mu ce da jihar Yobe sai godiya.
Amma a bayan misali kyauta daga ɓangaren gwamnati, a ɓangaren al'ummar gari ko kuma masu sauraron ka ko masoya, akwai makamantan irin waɗannan kyaututtuka da aka taɓa samu?
Gaskiya akwai. Da yake ina Abba Ibrahim ne, in na shigo da mota na, da yake ka san in kana yawan kula da abubuwanka, duk inda ka gifta za a ga yanayin giftawarka. In na gifta ina shiga, in na shiga gida zan aje mota na, na shiga in kwanta. So ashe wasu baƙi sun zo, wani mutum ya ebo matansa guda biyu da yarsa budurwa, ta dawo daga Abuja. A can ta wani ta je makaranta dai a can ta dawo. Ta ce ita duk duniyan nan ita kawai so take ta ga madakin mawaƙa. Baban ta ce madakin mawaƙa, yasa aka nemo nomba na, aka yi waye waye waye, suka tuntuɓa. Ban san za su zo ba, a gaya min za su zo ba. Suka zo, da suka zo ga mota na a waje, aka min sallama, na fito. Da na fito na gansu ya zo, ni na bayar ma kama na aka sai dai kuma ban ga yan sanda ba. Kawai na ga dai mutum da iyalansa da komai da komai. Yarinya gata, in ka ganta yarinyar nan masha Allah, ta buɗe jakanta, tana gani na ma tashin farko rungume ta a gaban iyayenta, ta rungume. Na ce inna lillahi. Kawai suka fara yada dariya. Muka yi hoto a gurin. Da muka yi hoto a gurin, ta buɗe jakarta, ta ɗauko ta waya, ana sai da waya 130,000. Ta ɗauko wayar nan ta bani. Da ta bani wayar nan na ji daɗi sosai. Kuma yadda ta nuna yadda ya kamata irin cinye ɗin nan da ta gani, to na ji daɗin wannan abu.
Ko dai ta kamu ne?
Wallahi ba wannan ba ne, kawai ƙaunata take yi ba. Dan a lokacin ma take ce min zan mata waƙoƙin bikinta. Na ce mata to dama dan waƙoƙin bikin kika zo? Ta ce a'a, wallahi ita duk duniya ni waƙoƙi na take so, ni ita masoyiya ta ce, amma ba ɓangaren wancan abun ba.
Eh, na'am.
Eh.
To menene alaƙarka musamman da sauran mawaƙa na arewacin Najeriya kamar na nan jihar Kano da sauran ma jihohi?
Gaskiya mafi yawansu iyayen gidana ne, mafi yawansu muna da kyakkyawan mu'amala da su, kamar irin Alhaji Kamilu Almajirin mawaƙa Guru, kamar irin shi Dauda Kahutu Rarara, mutumina ne 100%. Ko a ina yake zan iya zuwa gurinsa. Haka zalika in na kira shi zai iya ɗaga wayata ko da wane lokaci. Haka zalika irin su abokanaina, irin su Mamman Ali Masko, irin su Izzuddin Magaji Dukko, irin su suna da yawa dai gaskiya, suna da yawa gaskiya. Ni ina da kyakkyawan mu'amala da mutane 100%. Sai dai kuma ni ina da wani abu guda ɗaya tol: duk mutumin da na yawa alheri, idan yana da manta alheri, ba na shiri da butulu. Duk mutum butulu ba na shiri da shi. Ko da a ce ka fi ni ɗaukaka ko ka fi ni kuɗi, ba na so ka manta da abin da na yi maka a baya. Ka take ka ji cewa ɗaya muke da kai ko a ina kake a Najeriya.
Ma'ana ka taɓa fuskantar makamancin wannan ƙalubalen ne amma a baya?
Gaskiya da yawa, gashi nan ka san abu ne da yake faruwa a rayuwa, wanda ni gaskiya ya faffaru da ni a ɓangaren kasuwanci na, tunda a nan Kano ina da shaguna na gas kamar guda biyu na refilling gas, irin ƙanana ƙananan shaguna ba manya ba.
Sannan muna ɗan harkokin mota da abokina Nura Yusuf, abokina ne sosai, a nan Royal Plaza office ɗinsa yake, Fine Time Motors. Duk da yanzu ya koma harkar ticket waye, harkar jirgi, harkar waye, harkar waye, amma dai da gaskiya mun yi. Kuma yanzu ma mota, in wani harkar mota ya tashi zai wuce min gaba, zan ba da kuɗi na, za a siya, za a ba wa mai kaya. Kuma alhamdulillah muna samu, kuma duk albarkacin mai girma gwamnan jihar Yobe ne, Honorable Mai Mala Buni, muka dawo hayyacinmu da dukutinsa Idi Barde Gubana.
Za a iya cewa yadda rayuwarka ko kuma ke ci gaba da yadda kake ƙara nutsuwa duk sanadiyar gwamnan jihar Yobe ne Mai Mala Buni.
Gaskiya ne wallahi, duk sanadiyarsa ne, saboda ni da abin da na samu ba daga lokacin da ya zama gwamna na fara sanin kuɗi, na fara sanin yadda ake hawa sabuwar mota, na fara sanin dinga saka sababbin riguna. Wallahi in ka ga matasan da suka dawo hayyacinsu sanadiyar mai girma gwamna, Allah suna da yawa. Wallahi.
Mawaƙa ko ba mawaƙa ba?
Ba mawaƙa ba, mutane gaba ɗaya, mutane duk wanda yake da rabo a gwamnatin mai girma gwamna Mai Mala Buni, wallahi ana samu, ana samu. Sai dai ka san abu ba zai yi ka ce mutum ya yi abu 100% ba, saboda ni ba na son a zo a ce ko na ce ko wani abu, duk da ba wannan abin ne ya kamu ba, mun zo mu tallata wannan ba ne, magana ake na an gayyato ni, ana jin waƙoƙi na, ka gayyato ni in zo in nuna maka wacce waƙa na fi so, kuma ya aka ina yi na fiye wa mai girma gwamnan Yobe waƙoƙi da yawa.
Na'am.
Kuma waƙoƙin ba sai a na ce Mai Mala da Idi Barde. To akan haka muka zo, dan kar mutum ya zo ya ce na zo na wannan.
Ba ɓangaren siyasa ka zo ko soka ko kuma kare wani ɓangare ba kenan.
Yawwa.
Na'am, to kamar me yafi burge ka da harkar waƙa wadda iya cewa har yanzu ka maƙale ka ƙi barinta?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a harkar waƙa shine, na farko waƙa wata kafa ce wadda ta sadar da zumunta, zan ce ne ko? Na faɗa daidai?
Na'am, da aika saƙo ba?
Da aika saƙo da sauransu. Sannan kuma ita kamar ɓangarenmu na waƙar siyasa, waƙoƙinmu na siyasa gishirin siyasa ne, su suke ƙara, Allah ne shi ke ɗaga kowa kuma shi ke ba da mulki, amma waƙoƙinmu suna da tasiri a siyasance a Najeriya. In ka duba za ka ga irin abubuwa yanzu lokacin da Rarara fito ce dawa dawa ta ɓare ne, ba ta ɓare ba? Ta ɓare.
Suna sauraron ka ne al'ummar Kano.
Yawwa, to sannan akwai lokacin da akwai waƙoƙi da yawa wanda yanzu in wani ya sako ma wata guda ɗaya sai ka rasa inda hankalin ka yake. Yanzu kamar ni akwai waƙoƙin da akwai waƙar da nake rubuta, duk wanda ka ji baka ji sunansa a cikin waƙar nan ba, gwamna ya ba shi ofis, baya amfani da ofis ɗin, yana taimakawa al'umma don su dinga jin daɗi. Idan gwamna bai wayoyo ku ba, in na sayi wayoyo ku, kusan dai a jikin gwamnan ne ya samu wannan abu. To kaga ya kamata a ce wa'anda aka ba su ofisoshi su dinga rage wa gwamna raɗaɗi, su dinga rage wa gwamna nauye-nauye abubuwa, kamar yadda nake gani a wasu unguwanni a Yobe, za a ga wani abun ba sai sun jira gwamnati ta yi musu ba, za a ga sun zo sun yi. To wannan abu abu ne mai kyau, ka gane? So saboda haka a wannan waƙar da zan yi, duk wanda ka ji babu sunansa, to gaskiya ya shiga huma-huma.
Baya aikinsa yadda ya kamata kenan.
Baya aikinsa yadda ya kamata, kuma ya kamata gwamna ma ya cire shi.
Haka za ka ce a waƙar?
Eh.
To a matsayinka duk da tattaunawar tamu ta zo ƙarƙarewa na ɗaya daga cikin manyan mawaƙan arewacin Najeriya da ma jihar Yobe. Kamar wace shawara ko wane shawarwari za ka ba wa mawaƙa masu tasowa da ƙanana?
Gaskiya shawarar da zan ba wa mawaƙa masu tasowa, ni ma ɗin ai matashi ne mai tasowa, tunda ni ma ai ka gani yaro ne.
Ba ka ce kai ka riga ka tsira ba tunda gwamnan Yobe ya ganka?
Tunda eh, alhamdulillah, amma gaskiya kaga har yanzu ni yaro ne, ai ban shahara shaharar da zan zo nuna kaina an ce ni shahararre ba ne. Ni yaro ne har gobe har jibi, ni yaro ne, ban san me Allah zai ba gaba.
Na'am.
Amma dai daga yanzu zuwa gobe zuwa jibi duka dai a yaro nake, amma in gata Allah ya ɗaukaka ni to lafiya lau. So shawarar da zan bayar a taƙaice shine mu zama masu biyayya mu yara, mu zama masu sanin ya kamata, kuma mu zama masu tuna alkhairan da 'yan siyasa suka yi mana, kar dan wata rana an ɗan samu mushkila ka zo ka goge duk alkhairan nan da ɗan siyasa ya ma ka zage shi ba. Ka zama kana siyasa da aƙida, ka zama kana siyasa ta gaske da kishi. Kar ka zama kawai daga kun samu matsala ɗan siyasa ka je ka dinga sake masa layi da waya da sauransu. Wallahi duk wanda ka ji babu sunansa a cikin wannan waƙar da zan yi sabuwar nan, to wallahi har ga Allah yana da laifi. Ba zan maka sharri ba, ba zan maka ƙage ba. Eh, yanzu kaga yanzu kamar yadda nake cewa ka ankare gwamna akwai biri a bayanka. A mutum kamar kai kana babba ka dinga cewa wane ne, wane ya ce min ka yi kaza ka, wannan duk shirme ne. A matsayinka na babba ka dinga yafiya, sannan kuma ka dinga taimakawa na ƙasa da kai sabida su ma su samu su cicciɓo. Allah ya samu dace.
To daga ƙarshe saƙonka ga masoyanka da ma al'ummar jihar Yobe baki ɗaya da arewacin Najeriya.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma ina so jama'a su taya ni da addu'a. Allah ya ɗaga mu, ya ɗaga darajar mu,